Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. In ba manta ba, makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen aya ta 221 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 231 da 32 kenan. Fadin Allah madaukakin sarki: wa idza tallaqtumun nisaa fa balagana ajalahun fala ta'dhuluhun. Kuma wannan shine darasin mu na 88 a da uku a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن، فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idza tallaqtumun nisa, kuma idan kuka saki mata, ana magana da maza kenan, fa balagana ajalahunna, kuma iddarsu ta cika, ma'ana sun gama idda. To a nan fa balagana ajalahunna shine iddarsu ta riga ta cika. Amma a ayar da ta gabata makamanciyar wannan, ana magana akan iddar ta kusa cika. A can sai aka ce wa idza tallaqatumun nisaa fa balagana ajalahunna, an gane ko, fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf. Nan kuma wa idza tallaqtumun nisaa fa balagana ajalahunna fala ta'dhuluhun. Abinda nake so mu lura da shi a nan shine kalmar fa balagana ajalahunna dukkanin ta fi'ili ne madi. To amma wani lokaci akan faɗi fi'ili madi ba wai dan abin ya riga ya faru ba, a'a, sai dan nan gaba zai faru. Madi ne urida bihi al-mustaqbal. Domin da Allah ya ce a ayar da ta gabata wa idza tallaqtumun nisaa fa balagana ajalahun, idan kuka saki mata kuma suka kusa iddar su ta cika, ba wai iddar su ta riga ta cika ba. Kaga an faɗi madi amma ana nufin mustaqbal, abin da zai faru a nan gaba. To amma a nan kuma sai aka ce wa idza tallaqtumun nisaa fa balagana ajalahun, daka nan fi'ilin yana nan ala babihi. Idan kuka saki mata kuma har suka gama idda, to fala ta'dhuluhun, babu ku da dama ko kada ku hana su. Shine malai ya ce in qadat iddatuhunna, idan iddarsu ta riga ta cika, fala ta'dhuluhunna, ku iyayensu kada ku hana su. Malai ya ce khitabul lil awliya, wannan magana ta shafi waliyai ne. Duk wanda zai daura wa mace aure to da shi ake. Idan mace ta riga ta gama idda, mijinta yana so ya sake aurenta, duk da sakin da ya mata a baya saki ne na kome, amma kuma bai yi koman ba har ya bari iddar ta cika, to in dai tana son sa yana son ta, to ba damar waliyai su ce ba za a sake aure ba. Ay la tamna'uhunna, kakku hana su, min an yankihina azwajahun, su sake auren mazajen su na farko wanda suka sake su kuma suka bari har idda ta cika ba su mai da su ba. Malai ce almutalliqina lahunna, ana nufin mazan da suka sake su a baya, kama hasala, kamar yadda irin hakan ya taɓa faruwa ne, min ukti Ma'aqil, da ƴar uwar Ma'aqilu ibn Yasar dan Yasar, dallaqaha zawjuha, wanda mijinta ya sake ta, fara da ayyu raji'aha, daga baya kuma ya so ya sake aurar ta karo na biyu, famana'aha Ma'aqil ibn Yasar, sai Ma'aqil ya ce bai yadda ba, ba za a yi auren ba, kama rawahu al-Hakim, kamar yadda Imam al-Hakim Abu Abdullahi ya rawaito. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce kar ai haka. Kuma sau da dama irin hakan tana faruwa. A saki ‘yar uwarka ko ‘yarka ko wacce kake da ikon ɗaura mata aure, kuma mijin bayan ya saki ta ya ƙi mai da ita, tana cikin idda har idda ta gama. To lokacin da idda ta cika, yanzu kaga ba shi da damar ya ce ya mai da ita.
Sai dai ya sake sabon aure da sabon sadaki. To wani lokaci a irin wannan lokacin sai kaga dangi sun zo sun shiga sun yi ruwa da tsaki suna neman su hana auren. To illar haka, idan ka hana su aure, tunda daman sun taɓa zaman aure, za kuma su koma suna haɗuwa ta bayan fage. Saboda shi mijin da ya taɓa yin zaman aure da mace, duk wani nauyi da ke tsakanin miji da mata fa, ko namiji da mace fa, shi babu tsakaninsa da ita. Duk macen da ta taɓa zaman aure da namiji, duk wani nauyi da mace take ji na namiji kafin a kai ga yin wani abu, to ita fa babu irin wannan jin nauyin tsakaninta da shi. Abu mai sauƙi ne su haɗu, abu mai sauƙi ne mai aukuwa ta auku. To shi yasa shari'ar musulunci take nuna maka kar ka hana su halal, hakan sai ya sa shedan kuma sai ya buɗe musu ƙofar me? Ƙofar haram. Al-Imam Ibn Kathir ya ce qala Ali ibn Abi Talha, Ali ibn Abi Talha ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas ya ce an Ibn Abbas, ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, nazalat aya fi ar-rajuli yutalliqu imra'atahu talqatan aw talqatayn. Wannan ayar ta sauka ne tana magana akan mijin da ya saki matarsa saki ɗaya ko saki biyu. Fatan qadiya iddatuha, har iddata ta cika ta saki ɗayan ko biyun, bai mai da ita ba. Thumma yabdu lahu ay yatazawwajaha, daga baya kuma sai ya ga cewa zai sake aurenta. Ila da bata masa rai tai, yanzu ya huce, da duk tsawon wancan lokacin bai huce ba. Wa ay yuraji'aha, kuma yanzu yake ganin bari su komayya ta aure. Wa turidul mar'atu zalika, kuma ita ma matar tana son haka. To a irin wannan fayamna'uha awliya'uha min zalik, sai kaga waliyai sun zo sun ce ba za a yi ba, saboda sun ji haushi an bata musu rai. Yanzu sun fi ma ita matar jin haushin abin da mijin ya mata, ita tuni ta huce. To a nan ma akwai kuskure sau da dama. Shiga tsakanin ma'aurata da kaifin zafin kishi na taya ɗaya daga cikin su faɗa yana sa ka ji kunya. Kamar faɗan yara ne, yaro da abokinsa yanzu nan suna faɗa, zaka ga ya doke shi, ya zalunce shi, ka zo ka taya shi, kila karama masa dukan. To amma inda zai ba da kai an jima kaɗan, idan da zai samu wani abu ko kai ka bashi ma wani biskit, sai ya ɗauka ya ba abokin. Shi tuni ya huce ya manta. Ko yanzu kaji yana ce masa zo mu tafi wasa. To haka nan ma'aurata suke, duk faɗan da za a yi tsakanin miji da mata yana da sauƙin su huce a tsakaninsu. Idan wani ya shigo to shi sai ya ji kunya, mahaifi ne, wani aboki ne, wata ƙawa ce, ko ma wane ne, da haka abu abin a sannu. To da haka Abdullahi ɗan Abbas ce wannan ayat tana magana ne game da haka. Fanaha Allahu ayyamna'uha, shine Allah ya hana waliyai kar su hana mata ta auri mijinta karo na biyu, duk da sabanin da aka samu da duk da batancin da aka yi. Sai ce wa kaza rawal Aufi anhu, kamar yadda Ali dan Abi Talha ya rawaito wannan magana daga Abdullahi dan Abbas, haka Imam al-Aufi ma ya rawaito daga gare shi. Yace wa qad kana Masruq wa Ibrahim an-Nakhai wa Az-Zuhri wa Dhahak innaha unzilat fi zalika. Haka waɗannan daga cikin tabi'ai da sahabbai suka ce ayat ta sauka ne tana bayani game da irin haka. Ibn Kasir ya sake cewa wa hadha allazi qaluhu zahirun min al-aya. Duk maganar da waɗannan malamai suka faɗa, in ka kalli ayar a zahiri daman haka take nufi. Sai ce wa fiha dilalatun ala anna al-mar'ata la tamliku an tuzawwija nafsaha. Amma a cikin ayar zaka fahimci kuma abin da ayar bata fito ta faɗa ƙarara ba, amma kuma tana kunshe da shi ta fuskar ma'ana, shine mace ba ta da ikon ta aurar da kanta da kanta. Domin idan an ce kar a hana ta, to kaga ya nuna ashe ba ta da ikon gaban kanta. Ashe kenan ana iya hana ta, sai dai yanzu Allah ya ce kar a hana ta. To da haka dalilai da yawa na shari'a sun tabbatar da cewa ita mace duk isarta, duk girmanta, duk darajarta, ba ta aurar da kanta, sai dai waliyanta sa aurar da ita. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi da Ibn Jarir a yayin fassarar wannan aya. Tirmidhi har babi yayi, ya ce babun la tuzawwiju al-mar'atu al-mar'ata wa la tuzawwiju al-mar'atu nafsaha fa inna az-zaniyata hiya allati tuzawwiju nafsaha. Kuma hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi babi da shi. Ma'ana mace ba za ta aurar da kanta ba, kuma mace ba za ta aurar da mace 'yar uwarta ba. Mazinaciya ita ce wacce take aurar da kanta da kanta. Da haka ita mace wacce za ta yi aure na sunna dole ne ya zama akwai wani namiji a matsayin wali wanda shi zai tsaya mata.
An gane ko? To da haka ayat ta ce fala ta'dhuluhun, ku waliyai kar ku hana mata an yankihina su auri azwajahunna mazajansu na farko, idza taradaw bainahum bil ma'ruf, in an samu yarjejeniya tsakanin su ta kyautatawa. Mana yanzu laifin da ya mata ta haƙura, shi ma laifin da ta yi masa ya haƙura, kuma an yi alƙawarin za a kiyayi gaba. Shine ma'anar idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Malai ce ai al azwaj wan nisa, ana nufin mazan da matan in an samu yarjejeniya. To shi ma a ƙarƙashin wannan malamai suna cewa ayat ta nuna babu auren dole a musulunci. Dole ne sai ya zama an taradin. Iza taradaw, namiji ya yadda, ita ma macen ta yadda. Da namiji zai yadda yana son mace, ita ba ta son sa, ba za a yi mata auren dole ba. Musulunci bai yadda da haka ba. Kamar yadda inda ita ce ma take son sa, shi ma baya son ta, ba za a tilasta shi ba. Shi aure kullun dan yarjejeniya ne, kamar kulla ciniki ne. Shi ma sharaɗin ciniki dole sai ka siya an siyar maka, sai mai siya ya yadda, mai siyarwa ya amince. Ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratin an taradin. Daidai da idza taradaw, dukkanin su akwai sharadu at-taradi. Duk yadda ka kai da son kayan wani, baka isa ka aje masa kuɗi ka ɗauka ba sai in yayi me? Sai ya yadda. Ko da kuɗin da zaka bashi ɗin ninkin ba ninkin na kayan ne. Mu ɗauka kayan na ₦10 ne, sai ka aje masa miliyan 1. In bai yadda ba, wannan cinikin bai ba. Baka cewa to ai na ninninka masa kuɗi. Oho, kai kake son kuɗinka, shi kayansa yake so. To haka nan dan jin cewa kai wani basarake ne, ko kai hamshakin attajiri ne, ko wani gawurtaccen malami ne, ka ce kana son wata wanda kai kana ganin isakka da shahararka ta kai a ce duk wacce ka ce kana so ta yadda, ba dole ba ne. Za ka iya cewa kana son ta, kana sarkin gari, ta ce ina ruwanta, ita wani talaka ya mata, ba kai ba. Ba a cewa dole sai kin aure shi, shi fa sarki ne, rufa miki ma asiri zai, a asirinta a rufe yake. Shi ne yanzu da yake so, shi ne asirinsa zai rufo. Wasu daga cikin manyan malamanmu, ba zan kama suna ba, suke ba mu labari lokacin suna samartaka, suna tashan wa'azi, duk an san su a gari. Wata rana sai suka je zance, sai suka tura gidan su yarinya, aka ce ta zo. Ta ce aje a ce su waye. Sai suka faɗi sunan su, wane ne da wane, dukkan su malamai ne shahararru. Sai ta ce to a ce ba za ta zo ba. Sai ɗaya daga cikinsu, Allah ya ji kansa da rahama, sai ce a ce mata ta san su waye kuwa? Ta ce wane da wane ne fa masu wa'azi. Ana zuwa aka gaya masa, ya ce a ƙwarai ta san mu, mun bar ta lafiya. Sai ya tafiya, suka yi tafiyar su. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana cewa lalle aure sai da yarjejeniya. Idza taradaw bainahum bil ma'ruf, in an samu yarjejeniya da fahimtar juna bisa ga abin da shari'a ta yadda da shi. Kalmar bil ma'ruf, wasu ka ce al ma'ruf shar'i, in an samu fahimtar juna da yarjejeniya irin ta shari'a. Ta gani tana so, shi ma ya gani yana so. A an kafa sharaɗi daga yanzu za a yi kaza, za a yi kaza, kuma babu sharaɗin da ya saba wa shari'a. Kada ta ce to na yadda sake aurarka karo na biyu, amma da sharaɗin abokiyar zamana zaka cire ta daga lissafin kwana. To kaga wannan a cikinsa akwai zalunci. Ko kuma ta ce na yadda zan sake aurarka, amma fa babu kwanciyar aure. Kaga an gina an rusa. Duk wannan ya ci karo da bil ma'rufi, abin da shari'a ta yadda da shi. Domin abin da shari'a ta yadda da shi shine yadda zaka auri wancan, zaka auri wancan, kuma duk in ka aure su kai musu me? Adalci. Kada dan kana son wata ta yi amfani da wannan soyayyar ta rinka juya ka, tana saka kana zaluntar wata. In kai haka, in ma ka san auren zai bayi zuwa ga haka, to yin sa ma haramun ne. Kar ka yi shi, domin zai kai ka zuwa ga zalunci. In baka yi wasa ba kuma zaluncin sai ya ɗauke ka zuwa ga wuta. To haka nan macen da tace za a aure ta kuma babu saduwa, in namijin ya yarda shikenan, amma asali wannan auren babu shi, saboda ya ci karo da me? Da ka'ida ta shari'a. Shari'a ta yarda ga namiji ya sadu da matarsa, haƙƙinsa ne na aure da yake da shi a kanta. Da haka ba ta da damar ta kore masa wannan haƙƙi. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wataala ce idza taradaw bainahum bil ma'ruf.
Sai Allah ya ce zalika, wannan bayani, ai annahyu anil adli, hana ƙara aure tsakanin ma'auratan da da suka yi aure kuma suka yi saki juna, yu'adhu bihi, abu ne da ake muku wa'azi da shi, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, ga duk wanda daga cikin ku ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira. To cewa ana wa'azi ga wanda yayi imani da Allah da ranar lahira, malamai suka ce saboda shine mai amfanuwa da wa'azin. Kowa ana iya masa wa'azi, amma wa yake amfanuwa da wa'azi? Man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Daidai da wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kai wa'azi, amma fa ka sani wa'azin nan mu'mine kadai yake wa amfani. Domin wanda bai da imani, ko kai masa wa'azin, wa'azin ba zai amfane shi ba, sai ya zama ma kamar baka yi ba, dama a ce baka yi ba. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Qalu sawa'un alaina awa'azta am lam takun minal wa'izin. Ma'ana abin da Bahaushe yake cewa wai kai tayi karuwa ta ji mai wa'azi, shiga yake ta nan kawai yana fita ta can. To sau da dama Allah idan zai faɗi amfanin wa'azi sai ya ce ga wanda ya imani da Allah da ranar lahira, ba wai dan shi kadai za a yi ba, a'a, sai dan shi kadai ne yake amfana. To da haka zalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Malai ce li'annahu almuntafi'u bihi, domin mai imani da Allah da ranar lahira shine wanda wa'azi yake masa amfani, to dan haka shi ake wa. Sai Allah ya ce zalikum, wancananku, ai tarkul adali, barin hana ma'aurata su sake aure, azka lakum, shi yafi alkhairi da tsarkin zuciya a gare ku ku iyaye, wa athaharu, kuma shi yafi tsarki. Kalmar azka shi yafi haɓaka imani, domin zaka bi ma'ana annama, an gane ko? Duk da cewa kalmar zaka din tana zuwa bi ma'ana at-tathhir, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, kuma ya ce huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Da haka yana tsarkakewa. Da haka wasu malamai suka ce kalmar azka yafi tsarki, a daharu ma yafi tsarki. Amma wasu malaman suka ce a azka yafi ƙara imani, wa athaharu kuma yafi kankare zunubai wanda su kuma dauda ne. Da haka yin aiki da abin da Allah ya ce yana ƙara wa mutum imani. Yin aiki da abin da Allah ya ce yana kankara zunubai. An gane ko? Lakum wa lahum, gare ku ku waliyan da kuma su ma'auratan. Malai ce lima yukhsha ala zawjaini, saboda abin da ake jiwa ma'auratan bi tsoro in an hana su aure, minar ribati, za su iya fadawa cikin zina, bi sababil alaqati bainahuma, saboda dama akwai kullalliyar alaka tsakanin su ta aure wacce suka taɓa yi a baya. Wallahu, kusani Allah, ya alamu, shine masani, wa antum, ku kuwa, la ta'lamuna, ba ku da sani irin sanin Allah. Ay ya alamu ma fihi maslaha, Ubangiji ya san duk abin da a cikin sa akwai gyara, duk a cikin sa akwai daidaituwar lamura. To da haka duk abin da Allah ya ce ayi daidaita lamari ne kuma gyara ne. Amma wa antum, ku ko mutane, la ta'lamuna zalika, yaso da dama ma ba ku san abin da zai amfane ku ba. Dan sau da dama abin da zai amfane ka kuma sai ka zama kana kin sa saboda rashin sani. Da sau da dama abin da zai cutar da kai kuma ya zama kai kake son sa saboda rashin sani. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sai Allah ya ce
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi da sanadi dangane da ayar da muka fassara a baya daga Ma'aqilu dan Yasar din. Shi wanda abin ya faru da ƴar uwarsa kuma ya hana ta ta sake auren mijin da ya sake ta a baya. Ma'aqilu yake cewa annahu zawwaja uktahu rajulan min almuslimin. Ya aura wa wani daga cikin musulmi ƴar uwarsa. Ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Annabi. Fa kanat indahu ma kanat, tai zaman aure a gidan wannan mutumin gwargwadon yadda Allah ya ɗiban mata. Thumma talaqaha tatliqa, sai mijin ya sake ta saki ɗaya, lam yuraji'ha, bai komar da ita ba, hattan qadatil iddatu, har sai da iddata ta kare. Fa hawiyaha wa hawiyatu, daga baya kuma sai soyayya ta dawo masa sabuwa fil, yaji a duniya ba wacce yake so sai ita. Ita ma kuma soyayya ta dawo mata sabuwa fil, ta ji ba wanda take so sai mijinta. To amma kuma idda ta kare, da haka yanzu sai dai ya shiga cikin sababbin masu nema a yi takara. To thumma khatabaha, sai ya shiga cikin manema, shi ma yana nema, ma'al khuttabi, tare da sauran masu neman ta da aure, zawarawa kenan. Faqala lahu, sai shi yayanta Ma'aqil dan Yasari ya ce da shi mijin nata da ya sake dawowa neman ta da aure, ya ce ya luka'u, ya kai mutumin banza. Kalmar luka a Larabci ana nufin kamar ka ce ƙaramin mutum. An gane ko? Akaramtuka biha, da na girmama ka na aura maka ita tana budurwarta sabuwa fil aleda. Wa zawwajtukaha, na kulla aure da kai da ita, fadallaktaha, amma ka sake ta. Wallahi la tarji'u ilayka abadan, na rantsi da Allah ba za ta sake dawowa gidanka ba har abada. Akhiru ma alayka, ka ci taliyar ƙarshe, amma irin ta aure ko? Qala, mai ruwaya ya ce, shi Ma'aqilu kenan, ya ce fa alimallahu hajatahu ilaiha wa hajataha ila ba'liha. Allah ya san kololuwar soyayyar da mijinta yake mata a wannan lokacin da kuma soyayyar da take wa mijinta. Mana soyayya kuma ta zame musu sabuwa fil yanzu, kamar ma ba a taba aure ba. Fa anzalallahu, sakamakon haka sai Allah ya saukar da ayar wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahun fala ta'dhuluhunna an yakina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Har zuwa faɗin Allah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Falamma sami'aha Ma'aqilu, da shi Ma'aqil yaji wannan ayar ya san da shi ake. Qala, sai ya ce sam'un li rabbi wa ta'atun, ji ga Ubangiji na da kuma biyayya. Ma'ana magana ta kare. Tunda Allah ya ce ayi, ai magana ta kare. To wannan yana daga cikin alamar imani. Duk yadda ka kai da fusata, in Allah ya ce bari, ka bari. In Allah ya ce yi, ka yi. In Annabi ya ce bari, ka bari. In ya ce yi, ka yi. Wannan shi yake nuna imaninka ya kai yadda ake so. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Baya yiwa ga mu'minin ƙwarai namiji ko mace, in Allah da manzo suka ce ga yadda za a yi, su kuma su ce ga wani ra'ayi nasu sabanin na Allah da na Annabi. Mu'minin ƙwarai baya haka. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu samina wa atana. To da haka Maqilu yana jin wannan aya sai ya ce sam'un li rabbi wa ta'a, na ji na kuma yi biyayya ga Ubangiji na. Thumma da'ahu, sai kira wannan mijin na kanwar tasa. Faqala, ya ce uzawwijuka wa ukrimuka, zan sake aura maka ita, zan sake daraja ka. Ibnu Mardawayhi a tasar waye ya ƙara ya ce wa kaffartu an yamini, rantsuwar da ne a da na cewa kuma ba za ta koma gidanka ba, yanzu zan yi kaffara. Wannan shine abin da ya dace. Kai ma in ka rantse ba za ka aurar da yarka ga wani ba, ka tabbatar tana son ta, yana tana son sa, yana son ta, ba wani aibi tattare da shi, to yi kafarar rantsuwarka ka bar su su yi auren su, domin kada rantsuwarka ta zamo sanadiyar halakar bayan Allah, ka jefa su cikin zina saboda ka hau kujerar naki. A wata ruwayar ta Ibnu Jarir daga Ibnu Jurayj Ya ce sunan ita matar da hakan ta faru, kanwan Ma'aqil ɗin, sunanta Jumalu bintu Yasar. An gane ko? Shi kuma mijin nata sunansa Abil Baddahi, ko kuma ya zama alkunyarsa Abil Baddah. Sufyanu Sauri ya rawaito daga Abi Ishaq As-Sabi'i ya ce hiya Fatimatu bintu Yasar. A wani kaulin an ce sunanta Jumalu bintu Yasar, a wani kaulin an ce sunanta Fatimatu bintu Yasar. Ibn Kasir ya ce wa haka za zakara ghairu wahidin min as-salaf. Da yawa daga cikin magabata sun faɗi wannan kissa a ƙarƙashin fassarar wannan aya da muka karanta a baya. Ubangiji ya ce wal walidatu. Mala ya ce wa zakara fi ma ya'ti, cikin abin da zai zo kuma Allah zai ambata mana muddatar raba'i, iya lokacin da ake ɗauka wajen shayar da yaro. Idan aka haifi jariri, wata nawa ko shekara nawa za a yi ana shayar da shi? Domin musulunci bai bar komai ba. Addinin musulunci addini ne wanda yake ƙulla alaƙa tsakanin mahalicci da bayi, kuma yake ƙulla alaƙa tsakanin bayi i junansu. Kuma addini ne wanda hatta a cikinsa akwai kiwon lafiya. Duk wani abu da zai zama matsala, musulunci zaka ga ya warware mana shi tun kafin mu zo. Wanda wannan zai tabbatar maka da cewa lallai addini ne na Allah, ba irin addinai ba ne na son zuciya wanda zaka samu wani abun kwata-kwata ma 'yan addinin ba su san komai game da shi ba. Mana addinin bai musu bayani akan hulɗa kaza, hulɗa kaza, hulɗa kaza ba. Shi musulunci ba abin da ya bari. Idan kai ɗan kasuwa ne, in ane maka magana akan ayoyin kasuwanci, sai ka ɗauka kawai Ƙur'ani littafin kasuwanci ne. Idan kai magidanci ne, musulunci yana maka magana akan mu'amalar zamantakewa aure, sai ka ɗauka kawai musulunci magana ce akan aure, sai ka ɗauka gwauro ban da shi. To haka shi kansa saurayin, in ana masa magana akan tarbiyya da sauransu, sai ka ɗauka kawai musulunci magana ne akan samari. To babu abin da musulunci ya rage. Da haka cikin abin da zai zo na aya da za mu karanta akwai bayani akan lokacin da ake so a ɗauka wajen shayar da yaro, wa ma ya ta'allaku biha, da duk abin da ke da alaƙa da shayarwa, fi halin ɗalaƙi, musamman a lokacin da aure ya mutu. Mutum ne ya saki matarsa da ciki ko ya sake ta da jariri na goye wanda yake shan mama, to ya ya kamata a gudanar da alaƙar? Me ya haƙƙinsa, me ya haƙƙinta, me kuma maslahar shi kansa yaron? Malai ce li annal kalama huna kullahu fil mutallaqati, domin a wannan iyakokin na ayoyi da ake karantawa duk akan abin da ya shafi saki ne na hukunce hukunce. Faqala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ce wal walidatu, lallai iyaye mata. Lafazin walidat jam'i ne na walidatu, an gane ko? Jam'in walidatu, walidatu uwa ita kadai, walidatu iyaye mata da yawa. Kamar walidu uba guda ɗaya ko? To idan da yawa kuma me za a ce? Walidun. Domin shi wannan jam'u muzakkar salim ne bi ziyadatil wawi wan nuni fi akhirih. Shi kuma wancan jam'u muannas salim ne bi ziyadatil alif wat ta fi akhirih. Walidatu mufrad, walidatu jam. To ana nufin iyaye mata. Domin me? Domin ana magana ne da mata ba mace ɗaya ba. Hukuncin ya shafi kowace uwa in dai ta haihu. To ga yadda ya kamata idan lokacin da ta haihun ba ta ƙarƙashin igiyar auren mijinta, ma'ana ya sake ta. Ko ma a ce ba a sake ta ba, haka ne hukuncin ta fuskar shayarwar. To amma a gaba za a so ko maganar kuma wacce aka sake ta, ita kuma yaya ta shayarwa za ta kasance, yaya haƙoƙin yake. Shine malai ya ce wal walidatu ay mutallaqat, abin da ake nufi da uwaye mata a nan ana nufin waɗanda aka saka, au ghairu mutallaqatin, ko ma waɗanda ba a sake su ba. Domin hukuncin ta wani ɓangare ya shafi kowace mace, da wacce aka saka da wacce ba a saka ba, ta wani ɓangaren kuma ya keɓanci wacce aka saka. Allah ya ce yurdi'na auladahun, lallai suke shayar da ƴaƴayensu, ay liyurdi'nahum, lallai su shayar da su. Kalmar yurdi'na labari ne, in zaka fassara fassara keke da keke sai ka ce suna shayarwa. To amma malamai suka ce khabarun ne urida bihi al-amr, ma'ana su shayar. Ko da a ce haka ake yi kafin shari'a ta zo, to amma yanzu kuma shari'a ta ba da umarni na musamman dan ta daɗa ƙarfafa wannan abun kuma ta gyara shi, ta yi masa saiti. Da aka yurdi'na auladahun ay li yurdi'na auladahunna, lalle suke shayar da ƴaƴayensu. Kalmar aulad jam'i ne na walad, wanda walad a larabci ya shafi namiji da mace.
Ɗa namiji da ƴa mace duk sunan su walad. Amma a gwarancin mu sai mu ce waladun yaro, a'a, waladun ɗa. An gane ko? Ɗa suna ne wanda zai shafi namiji da me? Mace. In kana so ka tantance sai ka ce ɗa namiji ko ƴa mace, amma dai su a Larabci in suka ce walad duk biyun suke nufi. Shi yasa Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum. Allah ya nemi muku wasici wajen rabon gado ga yadda za ku yi game da ƴaƴayenku. Sai ya ce lizzakari mislu hadhil unsayayn, ɗa namiji a bashi kaso biyu na ƴaƴa mata. To kaga kenan kalmar waladu ta shafi zakar, ta shafi unsa. To da haka Allah ya ce yurdi'ina, lalle suke shayar da auladahunna, ƴaƴayensu. Mala ya ce li yurdi'inahunna, li yurdi'inahum, ai suke shayar da su. Fal irda'u, da haka ita shayarwa min khasa'isil wiladati, yana daga cikin abin da haihuwa take banta da shi. Macen da ta haifi ɗa ita tafi cancantar ta shayar da shi. Babu wacce ta kai ta cancantar wannan, duk da wata za ta iya shayarwa, amma asali haƙƙin nawaye nata ne, ita uwar da ta haihu. Sai dai in ta haƙura ta bayar ga wata, ko kuma an samu takaddama tsakaninta da miji, kamar yadda za mu ji, kuma kamar yadda suratul talaqi ta ambata, wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. In rigima ta kaure tsakanin uwa da uba bayan aure ya mutu, uwa ta ce ba za ta shayar da ɗan ba, wanda hakan yana faruwa, mace a sake ta saboda jin haushin an sake ta, ta zo ta aje yaro jariri ta ce wallahi ba za ta shayar da shi ba. Ba irin wannan yanayi Allah ya ce a nemi wata ta shayar da ɗan, kuma shi uban ya biya. In kuma uwar ce ta ce za ta shayar amma ba kyauta ba, sai an biya ta, to ita ma a biya ta dole, tunda yanzu ba abincinka take ci ba. Da ne da take cin abincinka, to nonon ta naka ne, da haka sai ta shayar maka da ɗanka da shi. Amma yanzu ba tuwonka take ci ba, nonon ta nata ne, na siyarwa ne. In kana so sai ka siya, sai ta shayar maka da ɗanka. Da haka mala ya ce la tazwij la ta min khasa'is wiladati la min khasa'is zawjiyya. Shayarwa abu ne wanda yake banci iyaye da suka haihu, ba wai ma'aurata kadai ba. Wali hadha warada fil hadisi, saboda haka ne ya zo cikin hadisi, annaha ahaqqu bil waladi, ita uwa ita fi cancanta da ta shayar da ɗa, malam ta tazawwaj, matuƙar bata yi aure ba. Ma'ana hatta riƙon ɗa, uwa ce ta fi cancanta ta riƙe ɗa, sai dai fa in ta yi aure. To idan ta yi aure, uba ya fi ta haƙi, domin ba dole ba ne ya yadda a je masa da ɗa agola gidan wani. To in ko ba za a je da ɗansa agola gidan wani ba, to kuma a duniya ba wanda ya kai shi haƙƙin ya riƙe ɗansa. Ko da uwar matarsa ce, ko da uban matarsa ne, duk ya fi su. Ita matar ce kawai ta fi shi haƙƙin ta riƙe. Ina fata an gane. Ubangiji ya ce haulaini kamilaini, lallai su shayar da ƴaƴayensu shekara 2 cikakku. Kalmar haulaini ai amaini, an gane ko? Da haulu da amu a Larabci duk ma'anarsu ɗaya ne. Tasniyarsu shine haulain, an gane ko? Amain. Wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Kaga shi yasa a nan sai Allah ya ce haulaini, amma ayar Luqman sai ya ce wa fisaluhu fi amaini, dan a nuna maka da haulaini da amaini duk ma'anarsu ɗaya ne. Ana nufin shekara 2 dindi, wata 12 na musulunci, wannan su ne shekara. In suka ninku kuma su ne shekara 2 kenan. To da haka Allah ya ce a shayar da ƴaƴa shekara 2 cif cif. Malai ce sifatun mu'akkada, kalmar kamilaini kuma sifa ce dan a ƙarfafa kalmar haulaini din. Domin an ce shekara 2, zai iya yiwa shekara 1 da wata 11 da kwana 20. Kaga abin da ya rage a shekara 2 shine me? Kwana 10. To da haka har yanzu dai shekara 2 bata cika ba. To amma Allah yana so ya ce maka shekara 2 dindi cif da cif, to shine ya ƙara lafazin kamilaini. To shin ka shayar da ɗanka shekara 2 ko uwa ta shayar da ɗanta shekara 2 cif cif dole ne? A'a, haka ake yi a mafi yawan lokaci a al'ada, amma ba dole ba ne. Amma yin hakan kuma yana da wasu fa'idoji, rashin hakan kuma inda wata maslaha ba zai cutar ba. Ina fata an gane. Kamar haihuwa ce, haihuwa a al'ada wata 9 ne da me? Da kwana 9, haka suke cewa. To amma ƙasa da haka ana iya haihuwa. Dan mace ta haihu a wata 8 ko wata 7, miji ba zai ce ba ɗansa ba ne, ai bata kai wata 9 ba. Wata 9 ba dole ba ne, amma yana iya faruwa. Amma mafi yawan mata a shi suka fi haihuwa.
Kuma mafi yawan mata in cikinsu ya kai wata 9, to sun fi haihuwa lami lafiya. Amma in bai kai wata 9 nan ba, za a iya haihuwarsa, amma kila zai zo da matsala. Kila sai ta nemi taimako na likita, sai an mata aiki ko wani abu makamancin haka. Ina fata an gane. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce liman arada an yutimma rada'a, amma fa wannan ga wanda yake so ne ya cika kwanakin shayarwar. In kwanakin shayarwa kake so ka cika cif cif, to ka shayar da ɗanka wata a shekara 2 cif cif. To a nan shi ma malamai suka ce ba wai laisa ala idlaki ba, kowane lokaci ake nufin hakan ba. Suka ce idan mutum ya mace ta haihu a wata 6, idan mace ta haihu a wata 6, wanda Bahaushe ma yana cewa wata 6 tana ne tana ɗa. Wannan shine fatawar sahabbai, wata 6 tana ɗa. A ce yau an kawo maka amarya, daga ranar da ka fara kusantar ta zuwa wata 6 cif, ranar sai ta haihu, baka isa ka ce ba ɗanka ba ne, ɗanka ne. Wata 6 tana ɗa. To a nan Allah ya ce haulaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. A wata ayar kuma cikin suratul Ahqaf ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Da haihuwa da yaye wata 30 ne. Da haihuwa da yaye wata 30 ne. Sai malamai suka ce to yadda lissafin zai kasance, idan aka a cire adna muddatil hamli, mafi ƙarancin kwanakin ciki, wanda a musulunci mafi ƙarancin kwanakin ciki shine wata 6. To idan mace ta haihu a wata 6, suka ce to yanzu a cikin wata 30 in ka ɗebe 6, saura nawa? 24, su ne haulaini kamilai. Da haka akwai malaman da suke cewa shayar da yaro shekara 2 dindi ya danganta ne da kwanakin da aka haifi yaro ko watannin da aka haife shi. Idan an haifi yaro a wata 6, to za a shayar da shi shekara 2 dindi, wata 24. Idan ka haɗa da wata 6 nan da shekara 2, wata 24, shi zai baka me? Wata 30. Kaga wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran ta fito. Amma suka ce idan mace ta haihu a wata 9, to a 9 in ka cire, a 30 in ka cire 9, saura nawa? 21. Suka ce to wata 21 za a shayar da yaro. An gane ko? To amma akwai waɗanda ba sa fahimtar haka game da wannan ayar, sai su ɗauka ko ma yaushe aka haifi yaro dai a shayar da shi ne shekara 2. Wanda kuma malaman musulunci, hatta Ibn Kasir a nan ya kawo maganganun malamai da suke nuna cewa hakan yana iya tasiri wajen lafiyar yaro. Idan yaro ya sha nono sama da lokacin da ya kamata ya sha nonon, to wannan nonon a madadin ya zame masa abin da zai gina masa jiki da lafiya, zai iya cutar da shi. Balma wasu daga cikin malamai suka ce yana daga cikin abin da yake haifar da cutar daƙiƙanci da wani lokaci lusaranci, rashin saurin gano abu, ma'ana jinkirin tafiyar ƙwaƙwalwa, shine shayar da yaro da aka yi sama da lokacin da ya kamata. An haife shi a wata 9 kuma an shayar da shi shekara 2, kaga an ƙara masa wata nawa? Wajen wata 3. Yanzu a madadin salasuna shaharan an sayar da shi salasatun wa salasuna shaharan, wata 33 a madadin wata 30. Alhalin kuma Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. To da haka wannan maganar abin lura ce da kyau ƙwarai da gaske. Kuma mu sani cewa shi duk abin da ake kira da suna shayarwa a iya wannan lokacin ne kaɗai yake aiki. Duk hukunce-hukuncen shayarwa to suna aiki ne a iya wannan lokacin. Domin kun san shayarwa tana da hukunce-hukunce da yawa. Akwai hukuncin halaccin aure, rashin halaccin aure, zama muharrami, an gane ko? Da wasu abubuwa makamantan wannan. Duk mutumin da wata mace ta shayar da shi, to yanzu ya zama ɗa a wajen wannan matar. Duk ƴaƴanta sun zama ƙannansa, babu aure tsakanin shi da su. Domin maza Allah ya ce ta harumu minar rada'a ma ya harumu minan nasabi ko ma ya harumu minal wilada. Duk abin da haihuwa take haramtawa na aure, to shayarwa ma tana haramta shi. Ba sai mahaifiyarka da ta haife ka ne kaɗai ba aure tsakaninka da ita ba, a'a, akwai wasu matan ma uwaye suke a gare ka waɗanda kuma su ba su haife ka ba. Daga ciki akwai uwar shayarwa. Ba sai wanda aka haife ku ciki ɗaya kuke a matsayin ba aure tsakaninku ba, a'a, har wanda kuka sha nono ɗaya ma, shi ma kamar wanda kuka fito ciki ɗaya ne. Yadda ba za ka auri ƙanwarka ba ko yayarka, Haka wanda kuka sha nono da shi ba za babu aure tsakaninka da shi ko ƴaƴansa, domin ƴaƴansa yanzu kamar ƴaƴan ɗan uwanka ne wanda kuka fito ciki ɗaya. Ƴaƴanta kamar ƴaƴan ƴan uwarka ce wacce kuka fito ciki ɗaya. To da haka mu kiyaye wannan. Malamai suka ce dole ne a iyakance kwanakin shayarwa a sani domin waɗannan hukunce-hukuncen su yi aiki. To kaga da wannan, idan mutum aka haife shi wata 9, sai mahaifiyarsa ta shayar da shi shekara 2, to daga cikar wata na 30 in an haɗa da taran da aka haife shi, duk abin da ya sha a wannan lokacin ba a kiransa da suna shayarwa wacce take da hukunci. Ko mu ce da mutum za a haife shi wata 9 kuma a yaye shi a wata 21, haka ne? Kaga in an haɗa wata 30 sun cika, ko ba a yaye shi ba kai, amma ya cika wannan kwanakin na wata 30, to wata rana sai yana kuka duk da babarsa bata yaye shi ba, sai wata mata ta ɗauke shi ta bashi nono. To wannan nonon da ya sha ya wuce lokacin shayarwa, da haka ita bata zama uwarsa ta shayarwa ba, domin ya sha ne bayan me? Cikar kwanakin shayarwa a gare shi, bayan ya cika haulaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Ina fata an fahimci wannan. Ibn Kasir ya ce hadha irshadun min Allah ta'ala lil walidati. Wannan ayoyi hannunka mai sanda ne daga Allah madaukakin sarki ga iyaye mata, an yurdi'na auladahunna, su shayar da ƴaƴayensu, kamalar rada'ati, cikar shayarwa, wa hiya sanatani, shine shekara 2. Fala atibara bir rada'ati ba'da zalika, duk abin da yaro ya sha na nono bayan wannan kwanakin sun cika, shari'a ba ruwanta da wannan. Wali hadha qala, saboda haka ne ma Allah ya ce liman arada an yutimma rada'a, ga wanda ya so ya cika kwanakin shayarwar. To cewa ga wanda ya so ya cika kwanakin shayarwa, malamai suka ce wannan ya nuna cikawa ba dole ba ne. Zaka iya yaye ɗanka, an haife shi da wata 6 ya sha nono aka yaye shi. Wani ma zaka ga a ce maka kwata-kwata bai sha nono ba shi. Ana haifarsa saboda wata larura uwar ta yaye shi. Ko dai kila tana da wata rashin lafiyar da likitoci za su ce kar ta ba shi nono. To kawai sai a ɗora shi akan abinci, da haka shi bai sha nono ba. Ko iyayen za su yi tafiya aikin haji, ana samun haka. Wani mahaifiyarsa ta haife shi kenan kuma za ta tafi aikin haji. Wata ɗaya da haihuwarsa ta yaye shi ta bashi ya ci gaba da shan madara, ita ta tafi aikin hajjinta. Ko da ta dawo in ta ce za ta bashi nono ma ba zai karɓa ba, saboda ya riga ya saba da abinci. To ire-iren wannan suna iya faruwa, da haka ba laifi ba ne ba. Da haka cika kwanakin shayarwa wata shekara 2 ba dole ba ne. Ibn Kasir ya ce wa zahaba aktharul a'immati, mafi yawan malamai sun tafi ila annahu la yahrumu min ar-rida'a, cewa shayarwa ba ta haramtawa illa ma kana dunal haulaini, sai abin da yake ƙasa da wannan shekara 2. Yace falawirta da al-mauludu, da a ce yaro zai sha nono wa umruhu fawqaha, amma ya wuce shekara 2 da haihuwa sai ya sha nono ba a yaye shi ba kenan, to lam yahrum, wannan shayarwar bata haramta masa ba. Za ku ga sau da dama wani lokaci abu yana faruwa, wani sai ya zo ya ce ai wata mata an ce ta shayar da shi, yanzu kuma ya ga yarta yana so ya aura. To dole ne sai an yi bitan baya, da ta shayar da kai wani irin shayarwa, kuma a lokacin kana ɗan wata nawa ta shayar da kai, ka wuce shekara 2 da haihuwa. Kaga duk abin da ka sha a wannan lokacin ba zai haramta maka ka aure yarta ba, ita ma kanta bai haramta ka aure ta ba. Ina fata an gane. Ko kuma lokacin da ka sha din wani irin sha ne? Akwai sha na minti 1 minti 2, ba irin wannan shan ake nufi ba. Kuma akwai lokacin da yaro yana iya cin abinci kuma yana shan nono. To duk lokacin da ake iya haɗa masa nono da abinci, in ya sha nono a wannan lokacin bai haramta masa komai ba. Ana maganar lokacin da ba abin da yake sha sai me? Nono. Kuma sai ya sha nonon nan ƙoshi biyar. Ƙoshi biyar. Me yake nufi da ƙoshi biyar? Malamai suka ce shine ya kama nonon ya sha, ya sha, ya sha, ya ƙoshi da kansa ya sake, ta yadda in an ɗoɗana masa nonon ma zai gudu, ma'ana ya ƙoshi. To ɗaya kenan. Sai ya sake yin wannan biyu, ya sake yin wannan uku, ya sake har biyar, to shine ta zama uwarsa ta shayarwa. To kaga da wannan kuma zaka zo hadisin Salim Maula Abi Huzaifa, irda'ul kabir, babban mutum da girmansa a shayar da shi, wanda shi ma wannan akwai shi a musulunci. Nana Aisha take faɗa tace wata rana matar Abi Huzaifa ta zo gidan Annabi. Aisha tace ina nan. Shi Abu Huzaifa wani mutum ne ya riƙe wani ɗan ɗan uwansa ko ƴar uwarsa, ko dai wani yaro na gari maraya ya ɗauka ya riƙe.
Yaron tun yana ƙarami a gidansa ya tashi. Da yaron ya girma, to sai kuma shi Abu Huzaifa yake kishin ya ga yaron da matarsa. An gane ko? Kaga dai ita matar ba ita ta kawo yaron gidan ba, shi shi ya kawo yaron gidan. Kuma yaron ya girma ya zama saurayi, amma yanzu idan ya fita daga gida ya dawo ya ga da matar da yaron suna hira, sai kuma ransa ya ɓaci, sai kishi. To shine ita matar ta gaji da abin da mijin yake mata, sai ta kawo ƙararsa wajen Annabi. Shi ya kawo yaron nan gida, tare muka tashi da yaron nan a gaban mu, kuma yanzu idan ya zo ya tarar muna hira kuma sai ya hau cin magani. Sai maza Allah ya ce irdi'ihi tarumi alai, kawai shayar da shi, ya zama kamar ɗan cikinki, yanzu babu komai tsakaninki da shi. Yadda zaki zauna da ɗanki ku yi hira, in ya zo ba zai ji komai ba, domin duk kishin ka zo ka tarar da ɗa da uwa suna hira, wani kishi kuma za ka yi? Ɗanta ne fa. To sai manzo Allah ya ce a shayar da shi, ta zama uwa gare shi. To kaga wannan nassi ne na hadisi ya tabbatar da za a shayar da shi, kuma saurayi ne babba. To amma sai dai malamai suka ce ba fa wai nonon zai kama ya sha ba, matsa masa za a yi a kofi a bashi ya sha. Dan na san wannan abin kila sai ya zo a zuciyarku. Ah, to mala ya za a yi haka? Ka ce in ya ganta, ganinta ma idan yayi ya ganta tare da shi yana kishi, to kuma yanzu a ce ta shayar da shi. To da haka malamai suka ce ba ana nufin a tuɓe nonon a bashi ya sha ba, a'a, a matsa masa ruwan nonon a wani abu a bashi ya sha. An gane ko? To da haka Nana Aisha tana kan wannan abin domin ta ce ita a gabanta ya faru, a gidanta ya faru. Amma duk sauran ummahatul mu'minin, kishiyoyinta matan Annabi, su ba su yarda da irda'ul kabir ba. Da haka suka ce yaro gan dan dan ko an bashi nono ya sha bai zama ɗanka ba. Dole in zai shigo sai kin sa hijabi, sai kin suturta kanki, domin muharrami ne a gare ki. To da haka a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yuhrimu ko la yuharrimu min ar-rada'i illa ma kana fil hawlaini. Shayarwa ba ta haramtawa sai wacce aka yi ta a iya cikin wannan shekara guda biyun, banda irda'ul kabiri a ra'ayin Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ga wanda aka yi wa haihuwa shi zai ciyar da mace kuma shi zai yi mata tufafi. Malamai suka ce idan an rabu, domin dama in ana gidan aure ai shi yake yi. Daga nan ne Bahaushe ya samu kayan jego ko idan mace ta haihu zaka ga ko a gidanka take sai kai mata wasu sababbin ɗinkuna, sai an canja mata yanayin abinci. Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. To amma dai ita ayar tana magana ne akan in an rabu ba aure. In an rabu ba aure, ma'ana shi cikakken namiji da tana da ciki da bata da ciki yana bata kula. Amma idan an samu ragon namiji to shine baya bata kula, sai me? Sai ta haihu. Sai ta haihu zai mata dinki, sai ta haihu za ta ci nama. Amma bata haihu ba, ba ita ba nama. To kaga wannan ba daidai ba ne ba. To da haka Ubangiji ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ga shi wanda aka yi wa haihuwar wajibi ne akan sa rizquhunna, ciyar da ita mai haihuwa, wa kiswatuhunna, da kuma tufatar da ita. Malai ya ce ai al'ab ana nufin shi uba kenan, shine al mauludi lahu. To da nan ne malamai suka ce kenan ɗa na uba ne ba na uwa ba. Domin sai ya ce wa alal mauludi lahu, lamun ɗin nan lamun tamliki ce. Ga wanda shi aka yi wa haihuwar, kaga ɗan kenan nawaye nasa. Tabbas uba ya fi uwa fawa akan ɗa. An gane ko?
Na'am.
Ɗa mallakar uba ne, ba mallakar me? Uwa ba. Abin cewa ba mallakar ta ba, ba ana nufin ba ta da haƙƙi a kansa ba, amma haƙƙin uba yayi me? Ya fi yawa akan nata. Haƙƙi na me? Na iko, ba haƙƙi na kyautatawa ba. Haƙƙi na kyautatawa uwa ta fi saboda rauninta, amma haƙƙi na iko, zo kar ka yi kaza, yi kaza, uba ya fi. Amma in kana da ƴan kuɗin ka za ka kyautata, to ka fi ba uwa sama da bawa uba, saboda ita tana da rauni, mace ce, ita ba ta zuwa kasuwa, ba kowace mace ce take zuwa kasuwa ba. Kai ko tana zuwa kasuwa, mata sun fi maza hidimar me? Kashe kuɗi, sai dai ba ta wajibi ba. Ina ba ta an gane. Kai yanzu in ka ga dama daga cefanen gidanka ba ruwanka da gudunmawa, amma ita mace bata isa ta zauna ba gudunmawa ba. Ita ce gudunmawa can, ita ce kai jaje can, ita ce kaza can, ita ce adashi can, ita ce ɗauka can, ita ce biya can.
Amma kai sai ka rayu duk wannan kwaramniyar ba ruwanka da ita, ka tsaya kaɗai akan na wajibi. To wannan yasa aka ce ɗa ya fi kyautata wa uwa dan rauninta da hidindimunta. Kuma yanzu kai namiji dan baka ba da wani gudunmawa ba, baka wani tsoron gori. Amma ita yanzu in bata ba da wata gudunmawa ba, sai ta zame mata me? Gori. Nan aka yi mata kaza, ita ba ta yi ba, ba ta rama biki. Wannan kuma ba wasa ba sai ciranta, in ba wasa ba sai ta mutu da wannan mikin a zuciyarta. Amma in dai magana yi ne bari, to uba ya fi uwa. Yanzu da mahaifi zai ce zo ka tafi kaza, uwa ta ce zo ka tafi kaza, to umarninsa ya fi nata. To haka nan wajen taɓa dukiyar ɗa, mahaifinka yana da damar ya taɓa duk abin da kake da shi na dukiya, kuma ba sai ya nemi izininka ba, saboda an ce wa alal mauludi lahu, kuma manzo Allah ya ce al waladu li abihi, ɗa mallakar uba ne, anta wa maluka li abika, kai da abin da ka mallaka duk kayan ubanka ne. Wani yaro ya kawo annabi ƙara cewa babansa yana taɓa masa kuɗi. Sai manzo Allah ya kira uban ya ce me yasa kake taɓa masa kuɗi? Sai uban yayi ba annabi dogon sharhi, ya ce wannan yaron da kake gani na sha wuyarsa, irin mai laulayin nan ne yana ƙarami, duk kuɗi na a jinyarsa ta ƙare, kuma ni mutum ne babba a family, ƙanne na, ƙannan uwarsa duk a ƙarƙashi na suke, duk su suka taru suka cinye min kuɗin, yanzu shi Allah ya masa kuɗi. Kuɗin da nake taɓawa na sanya ma'aikin Allah, ƙanne na nake ciyarwa da ƙannansa da ƙannan uwarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har uban yake ba da labari, ya ce akwai wata rana da yaron nan ciwon sa ya tashi, ya ce kwana muka ba mai bacci ba ni da uwarsa, zuciyarsa tana bugawa sama sama, mun ɗauka mutuwa zai yi. Ni da uwarsa saboda ƙaunar da muke masa sai da muka gwammace ina ma ɗaya daga cikin mu ne ya mutu shi ya rayu. Ma'ana mun yadda inda mutuwar ce za ta ɗauka ta ɗauke mu ta bashi. Manzo Allah kafin wannan uban ya gama gaya masa sai annabi ya fashe da kuka saboda tausayi, ya ji irin wahalar da iyaye suke da ɗaya. Sai annabi ya kama kwalar yaron sai ya danka wa ubansa, sai ya ce anta wa maluka li abika, ka tafi kai da dukiyar ka mallaka ubanka ce. Daka wa alal mauludi lahu, duk abin da amma ba a faɗi wannan ga mahaifiya ba. Babu wani hadisi da ya nuna uwarka za ta kashe kuɗinka yadda take so. Amma a san zuciyarmu kuma mun fi su akan bawa iyayenmu maza. Bayan da ita da uba da kai da ita duk kuɗinsa kuka ci kuka kai inda kuka kai. Amma a ƙarshe sai ku rinka haɗa kai kuna kuskus shi ku bashi. Wanda wannan yana daga cikin cin amana da wasu iyaye mata suke mazansu. Da sun ga namiji ya girma ya tsufa sai su tare ƴaƴansu su maƙalƙale su, sai da shawararsu ma za a san wa uban wani abu. Na jin na taɓa baku labarin wani ɗan majalisar tarayya a ɗaya daga cikin jihohinmu na arewa ake bani labari. Babansa attajirin ƙauye ne, yana da irin motocin haya ɗin nan, kantoci ne, tifofi ne da sauransu. Yaron kwatsan ya zo ya shiga siyasa, uban ya rinka kashe masa kuɗi, ya rinka kashe masa kuɗi, ya rinka sai da kadarorinsa yana bashi. A ƙarshe aka ci siyasa, ya tafi majalisar tarayya. Uban ya rage masa sai wata kanta ce ƙwaya ɗaya ta rage, ita ce yake ɗan shiga gona ya je ya ɗebo itace da sauransu a zo a ci abinci. Uban ya zira wa yaron nan ido ya ga wai a hankalinsa zai zo ya biya shi wannan wahalar, shi ma ya ci roman demokuraɗiyya da haihuwa. Amma yaron nan ya ke turmus, ko kula babansa bai ba. Wata rana uban yana zaune a ƙofar gida, ya zo ya shiga cikin gida, suka daɗe da uwarsa suka ƙulla abin da za su ƙulla, sai ya zo zai fita. Da ya zo ya durƙusa ya ce baba zan wuce. Sai ce kai ka san duk akan wannan hidimar taka kuɗi na suka ƙare, to yanzu ka kawo wani abu, wannan tsohuwar kantar mu gyara ta ko mu samu mu sai da ita a sai wata mai ƙwari wadda zan ci gaba da kula da iyayenka. Sai ya shiru, sai ya ce to bari in koma mu yi shawara da hajiya. Haka ya gaya ubansa, ya ce bari in koma mu yi shawara da aka ce da uban ya dafa kai ya shiru, bai ce masa komai ba, sai can ya ce baba lafiya? Sai ce a na gano kuskure na ne, lokacin da na kashe maka kuɗi na ni ma ban yi shawara da ta hajiyar ba. Ana yanzu kai kana da hajiyar da zaka yi shawara da ita akan ka bani kuɗi? Kaga wannan kuskure ne. Wannan ya fi yawa a mafi yawan 'yan boko. Galibin 'yan boko su suke samun wannan jarabawar. Kaga mutum gaba ɗaya rayuwarsa bautar matarsa ce da me, da 'ya'yanta da danginta. Amma wallahi in yayi tsawon rai yayi ritaya, In ba kai wasa ba sai ya rasa wanda zai taya shi hira. Ba wai su ɗauko kuɗi su bashi ba, hirar da za su zauna su yi da shi ba su da lokacinsa. Sai ka zo ka tarar matar ta kwashe 'ya'ya, su ne Dubai, su ne Amerika, su ne kaza, sun tafi hutu, shi suna nan sun bashi a durƙushe. Wanda a da lokacin da yake samu duk wannan duniya shi ya nuna musu ita, da kuɗinsa suka rinka zuwa. Wannan yana daga cikin cin amana gaskiya, ya kamata iyaye mata su kula. To amma dai duk da haka mu kuma ƴaƴa mu sani haƙƙin iyayenmu maza ba abun wofintarwa ba ne ba. Mu mallakar su ne, sai yadda suka so su yi da mu, kamar kuɗaɗen aljihunsu ne. Wanda wannan fawar kuma iyayenmu mata ba su da shi a kanmu, shari'a ba ta faɗa ba. Saboda me? Saboda in aka ce kuɗinka na uwarka ne, to kai ma ka san ba za a wanye lafiya ba. Za ta rinka ɗiba ta ne maka facaka. Ko ba haka ba? To da haka ita mace so ake a bata abin da zai biya mata buƙata, amma ba a sakan mata ragama ba. Wala tutu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. In aka ce uwarka kawai ta shigo gidanka ta buɗe duro kuɗinka ta ɗiba, to billahi allazi wata ran zaka zo ka tarar ko na ce fa ne ba za ta rage ma ba. Shi uba ba zai maka haka ba, saboda shi ya san nauyin iyali, ya san zafin nema. Amma da yawan iyaye mata kashewa suka sani, ba san zafin neman ba. Sai ta ɗauki kuɗinka ta je ta yi biki da shi, ba ruwanta da cewa kai a gidanka baka da abinci. Kawai abin da take tunani ita dai bari ta yi bajinta ta fita kunya. Wannan shine galibi hikimar da yasa su ba a ce su ƴaƴa mallakin su ba ne, amma ba a ce wai ba su da haƙƙi akan ƴaƴa ba, suna da haƙƙi, amma mallaki ba a ce ba. Da haka wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Da haka ko uwa da aka ce mutum ya ciyar idan ta haifa masa ɗa, to an ce bil ma'ruf, bisa ga ma'rufi. Ma'ruf malamai suka ce shine ma'rufil urfi, ma'ana ciyarwa irin ta al'adar garinku. Domin ma'rufi iri biyu ne, akwai ma'rufu shar'i, akwai al-ma'rufu al-urfi. A al'ada ga yadda ake abu kuma bai ci karo da shari'a ba, to wannan shine bil ma'ruf, ma'rufan urfiyan wa ma'rufan shar'iyyan. A shari'ar musulunci dole ka ciyar da iyalanka, dole ka ciyar da matarka da take jego in kun rabu, dole ka tufatar da ita. To ina kuma ga in ba ku rabu ba, min babi aula. To idan zaka ciyar din, ya zaka ciyar da ita? Wannan kuma sai a koma al'ada, ita za ta tantance. Kaga misali a al'ada asali za a yi suna, za a yi yajin jego, za a yi kunun kanwa, za a yi itacen wanka, ko ba haka ba? Za a yi mata zanin goyo. Waɗannan duk sai an yi su gwargwadon yadda shari'a ta ce. Ba ka zuwa ka ce kai ina ne kunun kanwa ya zo a Ƙur'ani, a ina ne aka ce in yajin jego? Sai dai in ba al'adar garinku ba ce, daman ba za ka ga wannan a Ƙur'ani ba, a al'adar garinku za ka gani. Dalilin da ya wajabta maka kunun kanwa ko ya wajabta maka yajin jego ko ya wajabta maka itacen wanka, urfun ne urfi, an gane ko ma'arufun ne urfi, ma'ana sanannen abu ne a al'ada ana yi. Shi yasa zaka ga iyaye ma idan ka ce kai ba za ka yi kaza ba, sai a ce maka a al'ada fa ana yi. To wannan a al'ada ana yi shi ya ɗauro ka, domin shari'a bata ce ka saba wa al'ada ba ana. Abinda shari'a ta ce idan ba ka da hali, to ko da al'adar ta ce a yi bai zama wajibi kai ba, saboda me? Rashin hali. Saboda Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha. To shi yasa a nan gaba ma Allah zai ce la tukallafu nafsun illa wus'aha. Kar ku dora wa rai, ko ba a dora wa rai sai abin da za ta iya. Ba za a ce tunda matarka ta haihu to sai kai mata akwati 12 zanin goyo ba. In ba za ka iya ba, ba za a dora maka haka ba. Amma fa ba za a ce ba za ka yi zanin goyo kwata-kwata ba. Amma a iyakance a ce sai atamfa kaza, sai zani, sai akwati kaza, holan kaza, Ingila kaza, to wannan ba ka'ida bace a shari'a. A'a, abin da shari'a ta ce gwargwadon ikon ka kai. Kai kuma baka isa ba, kana da damar ka yi atamfa 12 ta suna, kuma ka zo ka kawo mata ƙwaya biyu ko uku. In kai haka ka saba wa Allah, kuma tana da damar ta kai ka ƙara akan wannan, kuma shari'a ta duba a tabbatar da nawa ne albashinka, nawa ne tattalin arzikinka, nawa ne ƙarfin jarinka, a tilasta maka a ce mai kuɗi kamar ka ya kamata yi wa matarsa zanin goyo kaza. Mai kuɗi kamar ka ya kamata zai yanka mata rago ba kafi zuru ba, ƙoshashe balami.
Irin ɗan dubu kaza ɗin nan zuwa sama ko ɗan miliyan. Mai kuɗi kamar ka dole ne ya rinka siyan kaza da kaza da kaza. Wannan shine, ina fata an gane. Shine Allah madaukakin sarki ya ce bil ma'rufi, gwargwadon iko a shari'ance kuma gwargwadon iko a al'adance. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tudarra walidatun bi waladiha. Ubangiji ya ce kada ku cutar da mahaifiya ta sanadiyyar ɗanta saboda ta haihu kuma kun rabu, ka daina bata komai ko ka ce ba za ka bata komai ba. Irin yadda da yawa haka yana faruwa, sai kaga mutum an masa haihuwa, cikin nan nasa ne, amma saboda matar a gidansu ta haihu sun samu saɓani, ko zanin goyo ba zai kai ba. Ƙila daga gidansu ma aka kai ta asibiti, ko asibitin bai zo ba, kuma a zira masa ido, wanda bai kamata a zira masa ido ba. Amma wasu iyayen saboda abu guda biyu, ka iya cewa mutunci da ƙarfin al'ada, sannan a lokaci guda kuma da rashin wayewa, sai su zira masa ido. Rashin wayewar a nan ba nasu ba ne kaɗai, na al'umman ne duka. Domin yanzu wani idan ya ga ka kai mijin ƴarka ƙara akan bai mata ragon suna ba, ba wai fa dan ka tilasta masa ba, ba wai dan ba shi da shi ba, yana da shi, sai a ce baka da mutunci, ai ƙaramin mutum ne, ya za a akan ragon suna? A'a, haƙƙi ne, haƙƙin ba naka ba ne bare ka saryar, ita ma ba nata ba ne bare ta saryar, na waye? Na ɗan ne, kuma a lokacin dole ne ku tsaya masa. To amma yawancin mu rashin sanin alhaki da sauransu, saboda da yawa Bahaushe yana ɗaukar duk wanda kuka tsaya kotu da shi faɗa kuke yi, wanda ba haka ba ne ba. Akwai sulhun da ba zai yiwu a gida ba, dole sai an dangana gawa kotu. Yanzu kwanan nan wani babban attajiri da na gani gidajen rediyo suna ta yama da shi, ƴaƴansa mata guda biyu sun kai shi kotu akan wani hannun jari da suka sa a kamfaninsa, shi kuma ya ga kuɗin sun yi yawa, yana ganin ƴaƴansa ne kuma mata ne, ya ce ba zai biya ba. Biliyoyin kuɗi ne. Su kuma yaran suka ga gaskiya ba za a sha su musalla ba, dan in ya mutu fa kuɗin sun zama na magada, ba nasu ba ne, kuma suna ji suna gani haƙƙinsu ne, amma ka za a zabtare a raba a ba maza sama da nasu. Kaga dole su nemi haƙƙinsu. Haka suka ranka ya kotu, suka yi shari'a da shi babansu, kuma dole kotu ta ce ya biya su. Me laifi a wannan? Babu, sai dai rashin wayewa. Sau nawa Sayyidina Abdullahi dan Umar da mahaifinsa Umar suka je ƙara gaban Annabi? Sahabbai nawa suka kai iyayensu ƙara? Sahabbai nawa suka kai ƴaƴansu ƙara? Ba shi da adadi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Uba ya zo ya ce kaza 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 akan ɗansa, Annabi ya ce a kirawo shi, kuma a bincika a ji waye mai gaskiya waye mara gaskiya. Duk maganar da ta je gaban Annabi ta raba rigima, kamar yau ne ka je kotu gaban alƙali, kotu ce. Da haka mu waye, ba duk mutumin da kuka je kotu ba ne ya nuna faɗa kuke. Wani sulhun ne ya kiwa a gida saboda kila an kasa fahimtar juna, ka wani lokaci kusancin ne ma yake sa a kasa fahimtar juna. Wani abin duk yadda matarka za ta nema a wajenka sai ka hana ta, amma in ta je kotu sai kotu ta ce ba ta. Wani abin duk yadda ɗanka zai nema a gare ka sai ka hana shi, amma an je kotu sai kotu ta ce me ba shi. Sahabi ne fa ya ɗauki dukiya ta zakka ya je ya kai masallacin Annabi. Ɗansa ya gani, kuma ɗan yana buƙatar kuɗi, dan ya san a gida in ya ce baban ya bashi ba zai bashi ba, kawai sai ya je sun gumo jakar. Ya zo zai shiga gidan, shi ma uban ya zo, suka yi kicibas, ya gan shi da jakar kuɗi, ya ce kai, wannan ba jakar da na kai masallaci ba ce? Ya ce ƙwarai ita ce. Me ya gama ka da ita? Ya ce rabona ne, ɗaukowa ne. Ya ce wallahi ba kai ne niyyar ba ba. Ya ce daman ba kai ka ban ba, ajewa kai ni kuma na ɗauko. Rigima ta hautsi ne aka je gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya tambaye su ya aka yi. Uban ya ce kuɗi na ne na fitar zan bayar da zakka, kuma ba shi ne niyyar ba ba, na kawo masallaci inda ake ajewa talakawa su ɗauka, na ajiye, kuma sai ya zo ya ɗauka. Sai da Annabi ya tambayi ɗan ya ce kai kuma fa? Sai ce eh, abin da ya faɗa haka ne, kuɗinsa ne ya fitar zakka, ni kuma mabuƙaci ne, sai na je na ɗauka, ba shi ya ban ba, ni zakka na ɗauko. Sai manzo Allah ya dariya sai ya ce laka ma nawaita ya Ma'an wa laka ma akhasta ya Yazid, ko laka ma akhasta ya Ma'an wa laka ma nawaita ya Yazid. Ana kowa yayi daidai. To kaga wannan gaddamar inda ba zuwa akai gaban Annabi ba za ta rabu? Shine disam abin da ya faru da waɗannan ƴaƴan da babansu, rigimar kuɗi ce. Ashe kenan tun zamanin Annabi sahabbai da ƴaƴansu suna rigimar me? Kuɗi. Kuma wacce ce take rabawa? Kotu. Amma yau abin ya zama wani sabon abu a cikin al'umma. To al'ummar da bata san irin waɗannan abubuwan ba, bata da wayewa a kansu. Abu mai sauƙi ne ta rinka cutar kanta da kanta. Mace an sake ta da ɗanyen goyo, an ƙi kulawa da ita, kuma ba za ta kai kotu ba, iyayenta sun hana ta.
Tana gudun kar ta je ta kai ƙara a nema mata ‘yancinta, a ba wa ɗanta haƙƙinsa, sunanta ya ɓaci, a ce ba su da mutunci, gobe ba za a aure ta ba. Wannan gidadanci ne namu, kuma shi yasa muke komawa baya. Komai sai a ce a barwa Allah, komai Allah ya isa. Daman Allah isasshe ne, amma bai hana ka ba haƙƙinka ba. Yana daga cikin abubuwan da na shaji daga bakin Malam Jafar, Allah ji kansa, yana faɗa, ya ce ba za mu taɓa wayewa ba in dai ba mu daina Allah ya isa ba. Shi yasa a Najeriya kullum mu ne a baya, saboda mu kullum a ce a barwa Allah, har ma kirari ake wai a barwa Allah ya fi a jayas. Wannan kalma ce ta mutuwar zuciya. Shi yasa duk lokacin da za a yi wata takaddama da ɗan arewacin Najeriya, abin da mutanen kudu suke cewa, ku rabu da shi, a kai kotu. Da an je kotu a sa wata 2, wata 3, zai daina bin kes ɗin. Indai Bahaushe ne ba zai iya zuwa ba. Da an ɗaga shari'a sau ɗaya, aka ɗaga sau biyu, a na uku ba za ka gan shi ba. To amma sai ka je ka tarar da Bayarabe ya bi shari'a ta shekara 30. Wani gadatta ya a wajen ubansa, ya masa wasiya, in na mutu muna shari'a da wani, ka ɗora. Yanzu ko da wasa ka isa ka cuce shi? Yasa ba a cutar su. Duk wata shegantaka mu sai a turo mana, amma ko da wasa kura ta san gidan mai babban sanda, ba za a nufe su ba, saboda sun san haƙƙinsu, sun san ƴancinsu, sun san kansu. To irin waɗannan abubuwan ba su saba wa addininmu ba, ba su saba wa addininmu ba. Na sha faɗar wannan abin takaici, mutum ne zai maka ɓarna a mota, amma in ka fito ka ce a biya ka, sai a rinka haba alaji, kai da Allah ya rufa ma asiri, kawai ka yi haƙuri mana. Haka wannan sakarci ne. Kun ba shi damar gobe ma ya sake mai fasa wani, gobe ma ya tafi motarsa ba mashin ɗinsa babu ruwan birki, ko ya sa kumfa, shikenan duk sai su ta fashe motocin mutane. Amma da zarar an hukunta shi sau ɗaya, to in Allah yadda an masa ladabi. Taimakonsa kuma fa aka yi, ba wai cutar da shi aka yi ba, taimakonsa aka yi. Unsur akhaka zaliman aw mazluma, haka annabi ce, ka taimaki dan uwanka a lokacin da aka zalunce shi ko lokacin da ya zalunci. Sahabbai suka ce mun san yadda za mu taimake shi in yayi zalunci, amma idan aka zalunce shi fa, in aka zalunce shi mun san yadda za mu taimake shi, amma in yayi zalunci fa? Sai manzo Allah ya ce ku kama hannunsa ku hana shi zalunci, kun taimake shi, ku yi masa abin da gobe ba zai sake ba. Ba na gaya muku wani daga cikin malamai masu wa'azi yake bani labari, wata rana ya taho da motarsa, kawai wani mai tura kurar ruwa irin wanda suke biyo wanwai ɗin nan a babban titi, kawai ya zo ya takan masa taya, sai taya ta yi cus, yana shan ƙanshi fa, ya yi ɓarna amma yana wani cikin magani. Aka ce ya haka? Ya ce mu je sai in biya ka. Shi wawan ya ɗauka kuɗin tayar mota kuɗin tayar kura ne, saboda a ranar ya yi ciniki an ce ko 3,500 ya yi ta wancan lokacin. Domin lokacin da aka yi haka tun tayar motar tana 8,000, ita ma yanzu ta fi 60,000. Ya ce shi kenan, ya ce haka, ya ce haka, ya ce kawai sai ya kira waɗansu samari, sai ya ce da Allah ku riƙe mun shi mu gangara mu tafi wajen masu sai da taya. Ana zuwa wajen masu taya aka ce taya irin kaza kaza nawa ce? Sai aka ce 8,000. To daga nan kuma sai idan sai fara zaruwa, dan Allah ka yi haƙuri. Ta a can ya kamata ka ce in yi haƙuri, a nan cinikin taya muke, ba magana haƙuri. Zai fara magiya, ya ce ku kama shi ku caje mun shi. Sai ga 3,000, 3,000 da ko 700 ne, sai ya ce ku bani 3,500, ku ba masa 200, gobe za ka sake. To yanzu wannan gobe in ya ga mota zai matse ta, ka taimake shi. Amma wallahi in ka bar shi tun yana sukar tayan motocin mutane, zai koma cin kafan mutane. Irin waɗannan mutum nawa suka kayar a mashir suka mai da su guragu, su karye kafan mutum kawai. Kana tafiya abin hawa sun biyo wanwe da kura, kawai su turo maka ita su tafi, su kada mutum, su lalata abin hawansa, su karya maka kafa, su mai da kai miskini ta ƙarfi da yaji, kuma a ƙarshe a ce ka yi haƙuri. Da irin waɗannan abubuwan mu rinka taimakon kanmu da kanmu. Ba a ce ba komai ba ne ba za ka yi haƙuri ba, amma a rinka bambance ganganci da me da kuskure. Abin da mutum ya yi kuskure, wannan in ta bayyana kuskure ne a yi masa abuwa. Bahaushe ya ce kwai da dutse ma dai rana ɗaya ana karo. Amma mutum ya yi ganganci, ya biyo hannun da ba nasa ba, kuma ya rinka tafiyar takama da abin makamin da zai cutar da mutane, ko ya taho da abin hawa ba birki, irin abin da samari masu ɗaukan amaren nan suke, su shigo unguwa suna wuwu, su zo su taka wani yaro, kuma a ƙarshe a ce iyayen su ce wai sun yafe saboda ƴar akuya ce. Kuma na tabbatar da cewa su ma kansu irin wannan iyayen, da ɗan akuyansu aka bige biya za a yi.
Amma ɗan mutum ne sai a ce an yafe. Ɗan mutum ya fi kamata ka matsa a biya, ba ɗan akuya ba. Amma yau da yawan mutanenmu sun fi ganin kimar 'ya'yan akuya sama da 'ya'yan mutane. Allah ya sa mu dace. Da haka Allah ya ce kar ku cutar da uwa da ɗanta, ku watsar da ita, ku ki bata kulawa saboda jin haushin aikun rabu. In ka rabu da ita, ɗan dai ai naka ne, ko ba naka ba ne? Bai kamata laifin ɗanta yayi me ya shafe ta ba. In bata ci arzikin ɗanta kai mata alheri ba, to bai kamata kuma ta sanadiyar saka hana ta me haƙƙinta ba. Shine la tudarra walidatun bi waladiha, kada ku cutar da uwa ta sanadiyar ɗanta. Ubangiji ya ce wala mauludun lahu bi waladihi, haka nan kada ku cutar da miji shi ma ta sanadiyar ɗansa. Ma'ana su kuma mata idan aka sake su ba sa tare da miji, kuma an ba musu ƴaƴa suna shayarwa, wasu har zuwa kemis suke ana rubuta musu katin ƙarya don su karɓi kuɗin uba. Kana zaune su wanki gara su ce yaron yayi zazzaɓi, a tura maka bil ɗin ƙarya ka biya. To su ma Allah ya ce a hirkar ku yi haka. Ma'ana idan muka lura dai da kyau, alaƙar ma'aurata so ake yadda ta fara da girma da arziki ta ƙare da me girma da arziki. Kuma musamman idan an haihu, in an haihu ba ko an rabu ba a rabu ba. Amma wani zaka samu ya rabu da matarsa shekara 20 baya, amma ba su daina faɗa ba. Saboda me? Saboda har yanzu ƴaƴan su ne suke haɗa su faɗa. Ku lura da kyau, wannan formula zan baku, musamman samari da ba su yi aure ba. Galibin iyayen da suka rabu kuma ba su da fahimtar addini, ba su da wayewa ta rayuwa, to faɗansu yana dawowa sabo in an zo auren ƴaƴansu. Duk mijin da uban ya kawo, uwar ba za ta taɓa karɓa ba, ko limamin Makka ne, sai ta rama wancan faɗan na rabuwa da suka yi. Duk dangin uwar da zai zo yana son ƴar, ko limamin Makka ne, uban ba zai so shi ba. Saboda me? Saboda daga ɓangaren uwarta ya zo. Tsohon faɗan da yake da uwarta, yanzu faɗan ya dawo me kanta, wanda wannan faɗan wani tunkan a haife su aka fara shi. Kamata yi ƴaƴan da suka zo duniya sanadin su a yi me? A yi sulhu. Amma sanadin su sai wutar faɗan ma daɗa ci take yi. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske da iyaye suke yi. Shine Allah yake jan kunne, la tudarra walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi. Kada ku cutar da uwa ta hanyar ɗanta, kuma kada ku cutar da uba shi ma ta sanadiyar ɗansa. Malai ce ala annahu yajibu alal abi nafqatu auladihi al-atfal allazina la mala lahum. Ma'ana dole ne uba ya kula da ciyarwar ƴaƴansa ƴan jirajirai waɗanda ba su da dukiya tasa ta ƙashin kansu. An gane ko? Ubangiji ya ce wa alal warisi mislu zalik, to sannan kuma ga magaji shi ma kwatankwacin irin haka. To waye magaji? Waɗansu malamai suka ce shi ɗan, shi yaron da aka haifa ake cewa uba ya kula da uwarsa dan ta bashi nono ya sha, ko da a ce uban ya saki uwar. To idan uban baya nan kuma ya mutu ba, ko uban yana nan ɗin amma talaka ne, to yanzu wa zai ciyar, wa zai tufatar, wa zai kula da shi? Sai aka yi sa'a yaron la'alla wani attajiri ya yi masa waƙafi. An fahimta? Domin zai iya yiwa ɗanka yana da kuɗi kai baka da shi. Ta wace hanya? Hanyoyi da dama. Zai iya yiwa gwamnati ta yi wata gidauniya, duk jariri yana da kuɗi kaza. To wannan kuɗin nasa daga shi za a yi masa hidimarsa in ubansa bayi da shi. A wani fassara ta malamai kan cewa wa alal warisi, alwaris shine ai al-ibn, shi ɗan magaji. Ana magajin uwa, magajin uba, kaga ɗa kenan. Waɗansu malamai suka ce a alal warisi ai warisil abi. Idan uba ya mutu, matarsa sai ta haihu bayan mutuwarsa, to duk ɗawainiyar da za a yi ta wannan haihuwar yana kan magadan uban. Idan yana da wani babban ɗa, to shi zai yi. An gane ko? Idan yana da uba, misali ɗanka ne ya yi aure, matarsa tana da ciki ya mutu, to yanzu da aka haifi ɗan, kai kakan, kai za ka yi wa ɗan komai, ragon suna ne, kuɗin da za a ciyar da shi, tufafin da mahaifiyarsa za ta sa, abincin da za ta ci, duk kai za ka yi. Haka wasu malamai suka ce. Shine malai ya ce ai warisul abi wa huwa sabiyu aw ala walihi fi malihi, ko kuma shi wanda ya gaji uban, to shi zai wa ɗan hidima, amma ba daga nasa kuɗin ba, daga kuɗin gadon ɗan da aka bashi aje masa. Ina fata an gane. Yaro ne babansa ya mutu da cikinsa ba a haife shi ba, Bayan an haife shi yanzu an san namiji ne ko mace. Dukiyar uban yanzu ta waye? Tasa ce, shine magaji. To yanzu wa zai masa ragon suna? Daga kuɗinsa za a yi masa. Wa zai ba wa uwarsa abincin da za ta ci? Daga kuɗinsa za a yi masa. Ina fata an gane. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa alal warisi mislu zalik. Mali ya ce ai warisil abi wa huwa sabiyu aw ala walihi fi malihi. Mislu zalika, kwatankwacin haka, ana nufin rizquhunna wa kiswatuhun, tufafi da kuma abinci. Allazi alal abi, wanda da yake kan uba, lil muwaladati, saboda haihuwa, ko lil walidati, ga ita mahaifiya, min rizqi wal kiswati, abinci da kuma tufafi. Ubangiji ya ce fa in arada fisalan, idan uwa da uba suka yi nufin yaye ɗansu, an taradin minhuma, bisa ga yarjejeniya tsakaninsu, wata shawurin da shawartar juna, fala juna alaihima, babu laifi ko da yaron bai kai shekara 2 ana shayar da shi ba. Abinda wannan yake nunawa shine duk da ɗa mallakar uba ne bisa ga faɗin Allah wa alal mauludi lahu, to amma duk da haka akwai abubuwan da kai uba baka isa ka yi su ba sai da shawarar uwa, ita ma bata isa ta yi su ba sai da shawararka, ko kuna tare ko ba kwa tare. Lokacin da ba kwa tare da matarka sai take so ta yaye ɗanta, to bata isa ta yaye shi ba sai ta zo ta gaya maka. Ko kai kake so a yaye shi, to baka isa ka ce ka yaye shi ba sai me? Sai ka nemi shawararta. An taradin minhuma wa tashawurin fala juna alaihima. Da haka malamai suka ce wannan ya nuna kowanne daga cikin iyayen guda biyu bai isa ya yanke hukunci ba tare da yadda ɗayan ba. Idan ka ce na yaye shi, uwa tana da dama ta ce ni ba zan yaye shi yanzu ba. In ta ce ta yaye shi, kana da damar ka ce kai baka yadda ba. Sai dai idan ka ce baka yadda ba, to ita kuma za ta iya cewa to ba zan shayar ba. In ta ce ba za ta shayar ba, to sai ka je ka nema masa wata uwar shayarwar ka biya kuɗi. Shine ma'anar wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Idan gaddama ta kace me tsakaninku kuka kasa fahimta juna, to a nemi wata ta shayar da ɗan, kai kuma uban sai ka biya. Idan kuma itan ce ta ce za ta shayar amma sai an biya ta, to sai ka biya ta. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce an taradin, mala ya ce ittifaqin, bisa ga haduwar kai, wata shawarin da shawartar juna, ai bainahuma, tsakanin iyayen biyu, litazhara maslahatu sabi fihi, saboda maslahar yaro ta bayyana cikin haka. Shi yasa aka ce a samu shawara. To wannan ya nuna maka shawara tana sa a samu mafita mai kyau. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya umarci annabi da ya nemi shawara, saboda ita shawara tana ƙara maka ilimi ne akan naka, tana ƙara maka fahimta akan taka, tana ƙara maka daidai akan naka. Duk yadda kake takamar kana da hankali da hangen nesa, idan ka shawarci wani zai ƙara maka wata ilimi akan naka. In ka haɗa da naka da nasa, sai kaga abin ya fi a ce tunaninka ne kai kaɗai. Malai ce wata shawuru da aka ce ai shawara ya dullu ala takafu'il janibaini fi zalika, ya nuna da uwa da uba a wannan bagire matsayinsu daidai da daidai ne, ba wanda ya fi kowanne. To haka nan idan an zo maganar aure, duk da cewa uba shi yake da damar ya auratar da yarsa, amma dai lalle yana da kyau ya nemi shawarar uwar, musamman in so yake auren ya dore. Domin idan ka ɗaura aure ga yarka ga wanda uwarta ba ta so, to ka tabbatar kayi abin da ake cewa je ka ka dawo. Dan uwar duk yadda za ta bi sai ta kashe wannan auren. Da haka uba mai hankali da tunani, duk abin da zai zartar game da auren yarsa yakan nemi shawarar uwarta, domin uwar ta yadda da cewa da ita ma da yadda ta aka yi, wannan zai fi taimakawa ta ba da haɗin kai yarinyar ta zauna lafiya. Amma wallahi in ka yadda ka aurar da ƴar uwar bata yadda ba, ka fitar da hannunta babu shawararta, daman iya abin da zaka nema a wajen ta ai shawarar ne. To in ka ce kai shawarar ma baka yadda ta bayar ba, ta fitar da hannu, to in baka yi wasa ba, duk sanda ƴar take wa yaron, wata rana sai kaga ta dawo tana kinsa, saboda ziga da famfo da uwar za ta rinƙa mata a hankali a hankali, tun abin baya shigar ta sai ya fara shigar ta. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce ai shawara. Mali ya ce wa janibul um janibal abi wa janibul ummi falaysa li ahadihima naqsun anil hawlaini, ba wani daga cikin su wanda ya isa ya hana a cika shekara 2 au ziyada alaihima, ko a wuce shekara 2 wajen shayarwa, illa biridal akhari, sai da yadda ɗayan. Ubangiji ya ce in an yi hakan bisa ga yarjejeniya da shawara, fala junaha alaihima, babu laifi ga su iyayen guda biyu su zartar da abin da suke ganin shine daidai wanda zai zama amfani ga ɗansu. Ma'ana ko da yau aka haifi ɗa, sai uwa da uba suka ce mun yarda a yaye shi, to Allah ya yarda.
Ba wani wanda zai zo ya masa katsalandan ya ce a'a. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fala juna alaihima idza sal alaikum idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf. Babu laifi a gare ku da sharadi in kun ba su abin da kuka alkawarta za ku ba su ko aka ce ku ba su, in kun mika musu bil ma'ruf na kyautatawa, ai shar'an, bisa ga yadda shari'a ta hukunta, wa an ɗibi nafsin, kuma bisa ga daɗin rai. Ubangiji ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annallaha bima ta'maluna basir, Allah masani ne mai gani da dukkan abin da kuke aikatawa, la yakhfa alaihi shay'un, ba abin da ke koyuwa gare shi. Wattaquhu, ku kiyaye dokokinsa, alama shari'a, bisa ga yadda ya shar'anta, fi amril adfali, cikin al'amarin yaran ku kanana, wal maradi, da kuma waɗanda suke na goye masu shan nono. Bala ya ce wa fihi al mubalagatu fil amri alal muhafazati, a nan akwai kaiwa makura wajen jan hankali akan cewa iyaye su kula, tunda Allah ya ce yana gani, ma'ana yana cewa ne ku yi ina gani. To kaga ko duk abin da aka ce kayi ana gani, ya nuna cewa ana matuƙar sa maka ido da kula da kai. In kai daidai za a gani, in ma kai ba daidai ba za a gani. Allah ya ba mu ikon yin daidai. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.